Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 56. Duk wani abu da uba musulmi ya kamata ya yi akan ‘ya'yansa, Umar ya yi akan Baby Aisha. Ita ko Juliet da yake dama ba wani bidi'a suna suke ba, suna kawai ta saka wa yarinyar ta bayan wanda Umar ɗin ya saka mata. Sai kuma ya zama yadda Nu'aima ke kiran sunan Aisha yana mata daɗi, sai gashi ita ma tana kiran yarinyar da Aisha. Saboda daɗin da Umar ya ji har kyauta ya ma Aima da godiya, tare da roƙonta ta riƙa jan Juliet ɗin a jiki, ko ita ma za a dace ta gane gaskiya. Aima ta amsa masa, duk da ta san hakan abu ne mai wahala ga baturen Amerika irin Juliet, to amma komai ai na Allah ne. Kano, Nigeria. A nan Kano ta Dabo, Umm na jin daɗin zama da Afra, wadda ta fara aiwatar da aikinta cike da ƙwarewa da nutsuwa. Gaba ɗaya ta ɗauke musu kewar Aima. Ko da yaushe Muhammad in dai ba makaranta ya wuce ba, yana nan nana da ita. Ita ma tana matuƙar son yaron, dan yana ɗauke mata kewar 'yan ƙannanta. Haka ma tana matuƙar jin daɗin zama da Babu Malam da Umm, dan mutanen masu dattako ne matuƙa. Ita da Hajja kan ba a magana, da ka gansu kamar jika da kaka. Kai gaba ɗaya ma al'ummar gidan Afra na da kyakkyawar alaƙa da kowa. Dan Malam ƙarami har ya ƙyasa, ita kuma ta ƙi sanar masa tana da mijin aure a hannunta. Dan gab ma ake da saka musu ranar aure, tunda iyaye duk sun shaida tuni. A cikin dabarun da Allah ya mata a sashen suna aima ta manna CCTV ɗin nan mai kama da stones. Haka ma sashen Hajo da duk wasu gurare na cikin gidan ba tare da kowa ya farga da ita ba. Ba ta da ƙawa mai shekarunta a gidan, da haka ta yi ta jan yaran gidan jikinta sosai. Don sa'a da wuya ma har yanzu suna Abuja. Admission ma za a nemar musu su fara karatu a can, tunda ita a da wuyan nata ya sha kashi. Su Babu Malam sun so ta koma Saudiya don ta ci gaba da karatunta, amma Hajja ta hana. A cewa ta su jira dai su ga iya gudun ruwan Abdallah. A cikin kwanaki 10 da Afra ta yi a gidan, ta kammala aikinta na manna cameras ɗin nan a duk inda ya dace. Sosai je ya ji daɗin ƙwazon 'yar tasa. Haka ma Bili. Sai kuma ta koma bawa Dawud, Little, Yohan da Umar bayanai akan duk motsin 'yan gidan. Da wannan suka fara aiwatar da aikinsu ba tare da jama'ar gidan sun san sirrinta ba. Hatta Nu'aima bata san hidimar da ake ba. Don ko da Yohana ya koma US bai sanar mata ba. Takan dai gan shi yayi serious akan laptop duk dare, kuma baya tashi latsa-latsan nasa sai ta yi bacci. Idan ko har ta farka to ya bar aikin kenan. Don duk dabara da zai yi ya ajiye abin da yake yi ya sani. A haka kwanaki suka ci gaba da shuɗewa har aka shiga watan azumin Ramadan, wanda ya kasance na farko ga Yohan da Umar. Sosai Aima ta yaba mu ƙoƙarin Yohan ran da aka fara azumin farko, don ko irin ya nuna yau ya fara ɗin nan bai ba. Ita ce ma sai da ta karya nata saboda jiri da ta dinga gani. Daga ƙarshe kuma ta yi ta amai. Umar ma US ya dawo domin ya yi azumin. Hakan ya sa kullum a nan wajen Nu'aima suke shan ruwa, wani lokacin ma har da Juliet suke zuwa da Baby Aisha. Azumi na da kwana 12 hutun Afra ya ƙare, da tattara ta koma Abuja cike da kewar su Um. Dan ita dai ta ji masifar daɗin zama da waɗannan bayan Allah, musamman cikin azumin nan. Su kansu duk sai da suka ji babu daɗi akan komawar tata. Sai dai babu yanda suka iya tunda za ta koma aikinta ne. An kammala azumin watan Ramadan lafiya, an kuma sha bikin sallah a ƙasashen musulmai, yayin da su dai su Aima sai ɗan yawo kawai suka yi a nan US ɗin da ɗan yin bikin sallarsa a nan cikin gida. Tsakanin Yohan da su Papa har yanzu ba su taɓa masa maganar dukan da yawa Gabriel ba, don komawa da yana jama a can gida ya sauka abinsa. Sun kuma tarbe shi kamar yadda suka saba. Ya iske su Momi Destiny sun koma, haka ma maman Madan Ciyoma. Amma Deborah kawai ya iske da sauran ƙannansa, sai gad ɗin gidan su Solomon da ya koma gadin Madan Ciyoma yanzu. Gabriel kam tun da ya ji zuwan Yohan gidan ya gudu, har ya bar ƙasar kuwa ba su haɗu ba. Da ya sake komawa ma yi wajen kwana 10, shi ma wasan ɓuya suka yi ta yi da Gabriel ɗin. Wannan shirin da suka yi ma Yohan ya bashi mamaki matuƙa. Ba don dukan da ya ma Gabriel ba, sai don maganar Solomon da bai je sun tayar masa ba. Sai dai kuma shi ma bai yi maganar ba, har Solomon ɗin ya ci gaba da kasancewa da shi da sauran gad ɗinsa a duk sanda ya shigo Najeriya, duk inda ya shiga suna tare a nan kam. A kwana a tashi babu wahala, sai ga cikin Nu'aima ya shiga watanni 6. Don cikin azumi kuwa ta fahimci ciki gare ta. Ta yi ta murna za su samu bebi, saɓanin yadda Yohana ya tunanin za ta tayar da hankalinta.
Aiko shi ma ya ji daɗin yadda ta nuna matuƙar son unborn ɗinsa. Wata ƙaunarta mai girma na sake faɗaɗa masa a rai. Ganin laulayin ya rage mata a lokacin, sai kawai ya shiga ƙoƙarin nema mata admission. Wannan abu ya sa Nu'aima murna har da kuka, don tana son karatu sosai a rayuwarta. Addu'a ta dage ta dinga yi ba dare ba rana akan samun gurbin karatun nan. Su Umma sun sha addaba akan su taya ta da addu'ar. Har Muhammad ta sa ya faɗa a makarantar Islamiyya wajen 'yan ajinta, su ma su mata addu'a. To addu'a dama ai takobin mumini. Balle gashi result ɗin Aima da Yohana ya amso a gida wani zuwa da ya dama ya yi kyau masha Allah. Sai gashi kuwa an dace. Ranar kowa ya san Aima ta samu cikar burinta. Yohana kuwa ya fi kowa shan kallo da cin dariya a wannan ranar. Sannan kuma ya sha tukwici mai tsoka da ba a ba ma yaro mai kiwa. Da taimakon Julia ta yi mata komai da ya dace. Dan ita ma tana yin wani kwas a cikin makarantar yanzu haka. Sai dai ita online take ɗaukar lectures. Da wannan damar Yohana ya yi amfani akan Aima. Za ta dinga ɗaukar lectures ne online. Idan kuma ta so shiga school bai hana ta ba, amma bayan ta haihu. Ya yi haka ne saboda yanayin jikinta. To da yake ita ma yanzu lallaɓa cikin take sai ta amince. Baba Malam, Hajo, su ne kaɗai suka san da zaman cikin Nu'aima kaf a cikin jama'ar gidansu. Don ko adda bata faɗawa ba, ta bar abinta a zuciya wai ranar da Nu'aiman ta zo kowa ya gani. To kuma an yi sa'a duk wautan Nu'aiman da irin surutunta. Ita ba mai irin sakin zance ɗin nan bace a ko'ina. Don ko su ɗin ai ba fitowa fili ta ce masa tana da ciki ba. Su ne suka fahimta ita da Hajjo. Baban Malam ma a wajen su ya sani. Cikin ya mata kyau sosai a jiki. Sai dai ya sa ta ta ƙara ƙiba. Kumatun nan sun fito masha Allah. Idan Yohana yana jin neman magana sai ya sa ta a gaba ya ta dariya. Ita kuma ta ta hawaye, dan yanzu kan bakin tsiwar ya mutu. Ta kanta take yi du ta zama wata shiru-shiru. Akwai wani aiki da Yohan zai je a ƙasar Ghana. Daga nan kuma zai shigo Najeriya akan kes ɗin gidan su Na'ima. Dan zuwa yanzu sun tattara abubuwa da yawa ta dalilin Afra. Sai bayanan sirri da je ya tattara ta hanyar kamaras ɗin nan, wanda shi da Bili ne kaɗai suka san da su. Amma su ɗin ma ba su duba komai ba yanzu, dan sun bar komai ne ya tattaru. Suna so su fara buɗewa ne a bayyane insha Allah a hankali. Sun san kuwa a wata 3 nan na zaman kamaras ɗin a gidan, sun naɗa abubuwa iri-iri. Musamman da ya kasance an sha shagalin bikin ƙaramar sallah da babba, duk kuma ahalin gidan sun zo, idan ka cire Abdallah da ya hijira. Shirinsu na farko dai yanzu shine su fara kama Rabi, daga haka sauran abubuwan za su ci gaba da tafiya a buɗe. Nu'aima ta so ta biyo Yohan a wannan karan, sai dai kuma ya lallaɓa ta akan ta bari sai hutun ƙarshen shekara idan Allah ya kai mu, tunda bai fi saura wata 1 da sati 2 ba. Ba ta yi masa musu ba, dan yanzu du ta ƙara yin laushi, dan ma wahala cikin ta mata sauƙi sosai zuwa yanzu. Gashi kuma dama cikin fari, ga kuma karatunta da ke mata matuƙar daɗi, dan har ya kai ta da manta da wasu su madan ciyo ma. Lamarin Fafa kuma sun tattauna da Umar a wani zuwa da ya yi US ɗin. A nan take faɗa masa gaskiyar lamari game da hoton da ta ɗauko a ɗakin Fafa, har ma da waɗanda ta gani. Abin shi ma ya bashi mamaki sosai. Nan shi ma yake sanar mata abin da ya taɓa faruwa tsakaninsu da je kwanaki. Ita ma sai abin ya tsaya mata a rai. Har ta ji sha'awar son samun kusanci da zuri'ar je ɗin. A take Umar ya bata namba Afra. Dama Afran tana da nambar Nu'aima. Kiranta ne dai bata taɓa yi ba. Dan sanda tana a gidansa sai dai su gaisa ta wayar Um. Dan daga sannan kuma suke ɗan kiran juna a hankali. Suna kuma yin chat lokaci-lokaci, kasancewar duk sun yi busy. To yanzu dai sun ajiye magana akan dusan da ta je Naija za ta bashi hoton ya gani. Daga nan sasan tudun dafa akan wannan al'amari. Da haka suka ajiye batun. Sai dai kuma abin da su Aima ba su sani ba ita da Umar. Dan ranar da je ya ga Yohan bai hutar da kansa ba akan bincike na bin diddigin Papa. A hankali duk wani motsin Papa ya kasance akan idon je ba tare da shi ya san hakan na faruwa ba. Dan ya riga da ya imani da cewar ya toshe duk wata hanya ta leƙen asirinsa daga wasu mutane ko jami'an tsaro. Sai gashi shi je ya ma kansa hanyar da yake kallon Fafan a tsirara. Da rasafe Yohana ya yi Naija wannan karan. Ya kuma sauka ne a Legas. Sai da ya kwana 3 sannan ya ƙaraso Abuja. Kamar koyaushe ahalin nasa sun yi murna da zuwansa. Musamman ma Madan Ciyoma, da duk zuwa sai ta banka masa kayan tsibbinta a abinci ya ci. Sai dai duk da bata ganin wani canji daga gare shi, ta ɗauka aikinta na tafiya daidai, musamman da baya taɓa mata zancen Nu'aima. Tun isowarsa gidan Gabriel ya gudu kamar yadda yake yi yanzu. Don tun dukan da Yohana ya masa bai sake yarda sun haɗa a inuwa ɗaya ba. Da zarar ya ji labarin zuwansa yake barin gidan, ba kuma zai sake shigowa ba sai Yohan ɗin ya koma ko ya je wata jihar aiki.
Duk da Yohan na lura da Gabriel ɗin, amma bai taɓa nuna ya san yana yi ba. Gaba ɗaya yi yake kamar ya mamanta da wani Gabriel a cikin ƙannansa. Wannan karan ma Blessing da su Febo ya sa suka gyara masa ɓangarensa. Bayan ya watsa ruwa ya ɗan miƙe a gado don yana son ya huta. Sai da ya fara kiran Aima suka ɗan taɓa hira sannan ya kwanta. A ɗan ƙanƙanin lokaci kuwa bacci ya awon gaba da shi. Madan Ciyo ma da tun shigowar Yohan gidan yau ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ta fito daga wankan maganin da Boka Bangarutu ya bata a gurguje. Zama ta yi a gaban miro ta shiga tsara kwalliya, kai ka ce fita za ta yi. Sai da ta tsuke cikin wando da riga da suka yi mata matuƙar kyau, sannan ta feshe jikinta da kalolin turarurruka masu tsada da ƙamshi. Ga gashin attachment ɗin nan sai uban walƙiya yake da ɗaukar ido, kasancewarsa mai uban tsada. Cike da takun gayu da ƙasaita ta fito daga sashenta. Dan Papa baya nan, ya yi tafiya yau kwana 2. Mama Deborah da su Victoria kuwa ta sa sun bar gidan a cikin shirinta. Sannan ta aiki Blessing kasuwa. Amma abin da bata sani ba shine, Blessing ɗin bata kai ga fita ba saboda toilet da ya kama ta. Kanta tsaye sashen Yohan ta nufa, hakan kuma ya daidai da dawowar Miracle sama, hannunta ɗauke da Five Alive da kofi. Waya take da wata ƙawarta tana bata labarin zuwan Yohan. Sai ta yi saurin ɓoyewa don kamar Madan Ciyo ma ɗin ta ganta. Ta ja wani uban tsaki kamar za ta yi jifa da kwalin lemon, sai kuma ta fasa, saboda maƙudan kuɗin da ta kashe wajen yi wa lemon haɗin magunguna saboda Yohan. Ita ma kanta cikin gayan take na kece raini, da alama kuma sashen Yohan ɗin ta nufa. Sai gashi maman Yohan ɗin ta ruguza mata lamari. Cike da ƙunar rai ta je ta zauna akan kujeru biyun da ke sama, tana huci da bawa ƙawata ta labarin abin da momin Yohan ɗin ta yi mata. Ziga ta ƙawata ta take ta faman yi daga can. Akan Miracle ɗin ya kamata ta zo su yi yadda za su yi wajen raba Yohan ɗin da uwar tasa. A ɓangaren Madan Ciyo ma kam ta shiga da dukkanin gadarar ta sashen ne. Ki ta saka ma ƙofar falon sannan ta nufi ɗakin Yohan kai tsaye. Bai sa a ransa kowa zai shigo ba, musamman da ya san yanzu momi ta bar masa ɗabi'an nan ta banza ta shigo masa ɗaki kai tsaye. Dan duzuwa ma da yake yi ba ta shigowa, sai dai shi idan ya je sashen ta gaishe ta ko kuma su haɗu a falon Papa. Shi yasa yake kwance abinsa daga shi sai boxers, yana baccinsa hankali kwance. Ga iskar AC na shiga tana ratsa masa ɓargo. Na mamai da ƙofa ta yi ta rufe har da saka mukulli. Kafin ta ƙarasa gaban gadon jikinta har wani tsima yake, saboda ganin yadda Yohan ɗin yake a kwance, duk da ma ya da ciki ne. A hankali ta zauna a bakin gadon setin kansa, ta kai hannunta kan sajensa da ke bala'in burge ta. Cike da ƙwarewa da bariki ta kwanto jikinsa tana sauke nan nauyin numfashi, sai kuma ta shiga yin sama da hannun nata tana tura cikin sumarsa. Dan ta san tun yana yaro yana son a riƙa masa wasa a cikin kai. Yanda take da hannunta a cikin suman nasa ne ya saka shi sauke ajiyar zuciya a cikin baccin. Ga shi dama mafarkin matarsa yake, sai abin da Madan Ciyo ma take masa yayi tasiri a gare shi. A hankali ya juya gaba ɗayansa ya koma rigingine, kansa kuma ya ɗora akan cinyarta ɗaya da ke kan gadon. Wani irin daɗi ne ya kama Madan Ciyo ma, don du'a zatanta aikinta ne ya yi tasiri. Rankwafowa ta da fuska ta dab da tashi, tana wani lasa baki kamar mayya, yayin da hannunta ɗaya ke yawo a jikinsa. Tana gab da kai leɓanta kan nasa ne Allah ya bashi ikon farkawa, a dalilin jin ƙamshi saɓanin na aimarsa da ya yi. A wani irin matsanancin tashi hankali ya angiza ta daga rankwafowar da ta yi, don shi da farko ma ya yi zaton Miracle ce. Sai dai kuma ɗagowar da zai yi cikin matsanancin fushi, sai idonsa akan momin nasa da ya yasar a ƙasa. A matuƙar razana ya ce, "What? Momi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cikin karkarwa jiki ya shiga ban ɗakin da kallo, tabbas daga shi sai ita ne. Hakan na nufin ba Miracle ba ce. Kirjinsa ya sake bugawa da ƙarfi, ya azama jawo rigarsa da ke gefe don ya saka. Madan Ciyo ma da Allah ya ba mu damar tashi ta saurin riƙe masa hannu. Don ita a wakarta gaba ɗaya bai nuna mata maganinta baya aiki ba. Faɗa masa tai a jiki tana faɗin, "Haba my boy, ya kake abu kamar wani?" A ya kafin ma ta ƙarasa ya sake hankaɗa ta da rawar jiki. "Mummy, kina lafiya kuwa? Ni ne fa, Yohan, ko dai kin sha barasa ne?" Duk da mamakin yadda yake ya fara sa ta dawowa hayyacinta, ga zafin mazgar da ya mata, hakan bai hana ta sake nufo shi ba. Hankalin Yohan ya sake ƙololuwar tashi, dan shi ya fi tunanin maman tasa ba a hayyacinta take ba. Ta sake riƙe rigar da yake ƙoƙarin kai hannu ya ɗauka, tana wani narkewa, hawaye na ziraro mata. "My boy, kai ne mafarkina, kai ne farin cikina. Tun da ka kai shekarun girma ka ɗauki hankalina ga kowane ɗa namiji a duniya. Hatta da fafan ku baya burge ni gaba ɗaya, duk da auren soyayya muka yi. Please masoyina, ka zo na baka zumar da wata a duniya bata taɓa baka ita ba. Na maka alƙawari."
Duk yadda Yohana ya so jurewa yau mahaifiyar tasa uzuri ya kasa, don haka ya fizge hannun shi da ta riƙe, wani matsanancin tsoro na sake kama shi. Da sauri ya nufi hanyar ƙofa don ya kuɓuta, amma sai ya same ta gam, alamar an kulle. Sunayen Allah ya shiga kira babu ƙaƙƙautawa. Ya yi azamar kaucewa ganin ta sake nufo shi ido rufe, don har ta cire rigar jikinta tana ƙoƙarin cire wandon ma. Wata azababbiyar ƙara ya mata, wadda ta Miracle da Blessing da ke laɓa a ƙasa sai da suka jiyo shi. "Mommy, are you mad?" Ya faɗa yana hankaɗa ta iya ƙarfinsa da matsanancin fushi, don gaba ɗaya hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi. Sai ko ta a ƙasa wanwar, wata wahalalliyar ƙara ta saki saboda faɗuwar da ta yi akan hannunta na dama. Ya ci gaba da magana cikin fushi na ficewar hayyaci. "Wani irin ruɗaɗɗen lamari ne haka, Mommy? Mommy, na tabbata wallahi ba kya cikin hankalinki. Ni ne fa, ɗanki Yohan, me kike shirin aikatawa haka?" "Cikar buri na John, idan har baka yi tarayya da ni ba zan iya halaka kaina. Dan Allah ka daina ɗaga murya, ka zo gare ni. Na maka alƙawarin a yau duk wata ƙishirwarka ta shekara da shekaru sai na gusar maka da ita. Ni ma ka gusar min da ta." Da sauri ya tura yatsunsa a cikin kunnensa da alamar baya buƙatar jin kalamanta. Sai da ya fahimci ta yi shiru sannan ya nufe ta. Da wani irin zafin nama ya kai hannu ya fisge kiɗin da ya hango a yatsan hannunta. Ƙara ta saki don ta ji zafi. Shi ko sauraron ta bai yi ba, ya nufi ƙofar ya buɗe ya fice. Rasa inda zai dosa ya a sashen nasa, don ko ina a kulle yake. Cikin azama ya nufi ƙofar falon ya buɗe, don ta bar makullin a jikinta. Yana buɗewa tana fitowa daga ɗakinsa da jan jiki tana kuka da roƙonsa kar ya tafi. Da wani irin mugun sassarfa ya fice yana ƙarasa saka t-shirt ɗinsa da ya fito da ita a hannu. Wani irin mahaukacin jiri yake ji, kansa kamar zai tarwatse saboda firgici. Da step bibbi yake sauka a benen. Hakan ya sa Miracle da ke ɓoye fitowa ta biyo shi da sauri tana kwala masa kira. Yana gab da ficewa ƙofar falon gaba ɗaya ta riƙo masa hannu. A wani irin jiwa kamar wani walƙiya sai jin saukar tagwayen maruka ta a duka kumatunta. Kafin ta dawo hayyacinta ya hankaɗe ta ya fice abinsa, duhu na mamaye masa cikin idanu. Hakan ya sa Sam ya daina ganin hanyar da yake ajiye ƙafarsa da ɗaukewa. A hankali yake buɗe idonsa ya sauke akan Umar da ke kujera a zaune. Nauyin da suka yi masa ne ya saka shi sake maida sai ya limshe a hankali. "Sannu son," muryar Dr. Shukura ta shiga kunnensa. Sake buɗe idon nasa ya a hankali yana mai juya da kansa kaɗan ya kalle ta. Babu zato sai kawai suka ga hawaye yana gangaro masa ta gefen ido. Daga ita har Umar da ke jera masa sannan a tsorace suke kallonsa. Dr. Shukura ta shiga jera masa tambayoyin ko wani waje ke masa ciwo. Karan farko ya guntun murmushi mai ciwo da ƙunan zuciya. Dan ya tabbatar da ciwon da yake ji a zuciyarsa, gara a ce duk jikinsa ne ke masa wannan ciwon da raɗaɗi, zai fi masa sauƙi akan haka. Yunƙura a hankali zai tashi zaune. Sara masan da kansa yi ne ya saka shi saurin dafewa yana faɗin, "Ya Allah." Da sauri Umar ya riƙo shi yana faɗin, "Dude, be careful mana." Yayin da Dr. Shukura kuma ta gyara masa fulo, Umar ya jingina shi a jiki, ita ma tana ta jera masa sannu kamar za ta yi kuka. Dan har cikin ranta take jin zafin halin da yake ciki. Gyara masa drip ɗin da ake ƙara masa tai, kafin ta dubi Umar da shi ma dai yana cikin tsantsar damuwa. Umar, ko dai za a sake masa alluran ne, kamar baccin bai ishe shi ba. Kafin Umar ya magana Yohana ya saurin girgiza kansa. "A'a Momi, ba na buƙatar hakan. Ba zan iya sake kwana a ƙasan nan ba, don zuciyata za ta iya bugawa." Cikin katse shi Umar ya ce, "Ta ya za ka yi magana barin ƙasa kana cikin wannan halin? Kana so kai wasa da lafiyarka ne ko me, Yohan?" Kallon Umar ɗin ya da idanunsa da ke jajir yana wani murmushi mai ciwo. Zafafan hawa yana ziraro masa a saman kumatu. "Ba za ka gane ba Umar. Duk bayanin da zan maka ba za ka fahimce ni ba. Tafiyata ba ita ce wasa da lafiya ba. Zamana a ƙasa nan shine wasa da lafiya. A yanzu haka ina jin kamar in rufe idona ne in ga bana numfashi, saboda ruɗanin da ƙwaƙwalwata take ciki." Umar, ni Momi za ta. Sai kuma ya fashe da kuka mai cin rai ba tare da ya iya ƙarasawa ba. Jikinsa sai wani irin rawa yake na ɓacin rai, don Yohan akwai zuciya dama. Hankalin Dr. Shukura da na Umar ya sake kololuwar tashi. Umar ya riƙo hannunsa yana lallashinsa, amma san hankalin Yohan baya jikinsa gaba ɗaya. Babu abin da ƙwaƙwalwarsa ke tariyo masa sai abin da ya faru shi da mominsa. Kamar a fim. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa neman rikicewa suke. Wani irin bahagon numfashi ya fara ja da ƙyar, alamar motsawa asma ɗinsa. Hankalin Umar ya kai matuƙa a tashi, dan ya san Yohan na shan wahala akan asma. Takan daɗe bata tashi ba, amma kuma duk lokacin da ta motsa masa yana shan wahala sosai. Gashi koma yawo da inhaler baya yi, saboda yana jimawa bai yi ba. Ganin abin babba ne yasa Dr. Shukura tambayar Umar a ruɗe.
Shi ma Umar ɗin a rikice yake. Mum yana da asma, sai dai tana jimawa bata motsa masa ba. Da alama kuwa yanzu ita ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dr. Shukura ta faɗa tana fita da hanzari. Babu jimawa sai ga ta ta dawo, suka shiga bashi taimakon gaggawa ita da Umar. Ba su ƙara samun nutsuwa ba sai da Yohan ɗin ya koma bacci mai nauyi. Cikin sauke tagwayen ajiyar zuciya Dr. Shukura ta ce, Umar, anya ko ba wani abu ba ne mai girma ya firgita ɗan uwanka? Duk da Umar ya san ainihin abin da ya faru, saboda Blessing ta sanar masa ta waya. Sai ya ɓoye wa Dr. Shukura. A'a mom, faɗuwar mominsa daga kan bene ne kawai ya firgita shi. Allah sarki, ai jikin nata ita da sauƙi, duk da bata farfaɗo ba dai har yanzu. Amma alhamdulillah, bata ji wani mummunan ciwo ba kamar yadda muka yi hasashe. Allah ya ba su lafiya. Umar ya faɗa a taƙaice, daga haka Dr. Shukura ta fita daga ɗakin. Fitar Dr. Shukura ɗakin ya daidai da shigowar Papa da Uncle Joshua cikin asibitin. Don isowarsa kenan ƙasar, ya iske gidansa a yamutse. Da ya tambayi dalili sai aka sanar masa Yohan ne kawai ya yanke jiki ya faɗi ba tare da an san dalili ba. Wajen biyo shi kuma Madan Ciwo ma ta faɗo daga bene. Don su iya abin da suka gani kenan, Miracle da Blessing ne kawai suka san ainihin abin da ya faru. Su kuma babu wanda ya ce komai. Ita Blessing tsoron rasa aikinta take, ita ko Miracle ba mu san dalilinta na ɓoyewa ba. Sun sanar masa Richard ya zo gidan a daidai faruwar al'amarin. Shi ne ya tafi da su asibiti su dukan. Wannan shine dalilin zuwan Papa asibiti da hanzari. Kasancewar Yohan sanannen likita ne, duk ma'aikatan sun san shi. Papa na ambata sunansa da kuma tabbatar masa shi ɗin mahaifinsa ne, sai gashi an rako sharar ofis ɗin Dr. Shukura. Ita ce ta fara kai su ɗakin da Madan Ciwo ma ke kwance a suma har yanzu, suna dai tsammanin farfaɗowarta ne. Duk an mata dressing ɗin ciwukan da ta ji, tare da gyara mata tsagewar ƙashin da ta samu a hannunta. Papa haddasa hawaye na tausayin matar tasa, dan ya san yadda take tsananin son ɗansu. Su ko su Dr. Shukura sai faman masa sori suke. Daga haka suka fito zuwa ɗakin Yohan da ke kwance shi ma. A nan ma hankalin Papa sake tashi yayi, ganin halin da yaronsa yake a ciki. Dan tashin asma tasa sun san bata musu daɗi. Washe gari. Washe gari suka tashi da farka Madan Ciwo ma, sai dai tana ta faman raki akan hannunta. Don kuka ta rinƙa yi kashirɓan kamar 'yar yaye. Papa kuwa da ke nane da ita yana ta faman taya ta da tattali. Yohan kam alhamdulillah, tun a daren ya farka. Ya kuma takura wa Umar sai ya nema masa tiket dan zai wuce US. Dole lashin da Umar ya dinga masa amma ya ƙi sauraron sa. Ya dage akan shi fa sai ya bar ƙasar, kuma baya son Papa ya sani. Dan duk da ya farka duk shigowar da Pafan zai iya duba shi sai ya nuna bai farka ɗin ba. Ba don Umar ya so ba dole ya je nema masa tiket. Sai dai ba na zuwa US ɗin ba ne direct. Amma duk da haka Yohan ya ce ya yarda. Sannan ya je gida ya ɗebo ma Yohan ɗin duk kayan buƙatarsa na yau da kullum, kamar su waya da sauransu. To kuwa a safiyar yau ƙarfe 10 ba ta yi masa a asibitin ba. Dole Umar ya fita da shi a ɓoye ba tare da ko Dr. Shukura ta sani ba. Shi ne ya kai shi airport ɗin ma. Yana ji yana ganin Yohan ya wuce ya bar shi da damuwa. Asibitin ya dawo, inda ya tara ana ta neman Yohan. Shi ma kawai sai ya pretending ya shiga cikin masu nema, dan bai san wace amsa zai ba wa Papa akan tafiyar Yohan ɗin ba. Bayan kuma shi da kansa Yohan ɗin ya masa magiya da roƙon baya son su Papa su san ya wuce da saninsa. Jin Yohan ya wuce ne ya sake birkita Madan Ciwo ma. Yayin da ta tashi hankalinta har sai da ya ba Uncle Joshua mamaki. Amma sai bai magana ba, don hakan ba huruminsa ba ne. Daga ƙarshe ma allurar bacci suka yi mata, saboda yadda take ta faman rabzar kukan ita dai a dawo mata da yaronta. Shi kanshi Fafan ita ce ta sake birkita shi, don ya san dai Yohan ba ɓata zai ba. Abin da kawai ya tsaya masa a rai shine, menene ya saka Yohan ɗin tafiya bayan bai da lafiya? Dama kuma tun jiya yake ta tunanin akan faɗuwar da aka ce yayi babu gaira babu dalili. Tunda har waya sai da yayi da shi a ranar da safe, kuma bai ji wata damuwa a tattare da yaron nasa ba lokacin da suke wayar. Dan shi ne ma ya ce kar ya faɗa momin nasa zai dawo a jiyan, yana son ya mata surprise ne. Har Yohan ɗin ma na masa dariya akan hakan. Sai kuma gashi ya dawo ya iske waɗannan rikitattun tashin hankalin da gaba ɗaya ya rasa makaman riƙewa akan faruwarsu. Taɓejo. Wannan fa shine da muguwar rawa gara ƙin tashi. Yanzu ita Madan Ciwo ma da ta gingimo wannan al'amari dama ya lafiyar kura. Shi kenan ta yi sanadin da suka rasa Yohan ɗin. Ko ya za a ƙarƙare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani.
Kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.